Tattalin arziki da siyasa zama yadda suke so za ku yi, to wannan ne ba za ku yi ba. Za ku tsaya kai da fata akan abin da ya shafe ku, kuma za ku ɗora 'ya'yanku a kai. In kun tafi kai za su ɗora, su ma za su ɗora nasu 'ya'yan. Wannan shine sabarin da ake magana. Za shekara 1000 wannan manufar ba za ta tsinke ba. Wana jin tsoron Allah to wasi nasara ba. Amma in manufar za ta tsinke, 'ya'yanmu su dinga sha'awarsu, su dinga bin su, suna shiga irin tasu, suna ajiye abubuwa, suna daina cin abinci da hannun dama sai da hagu. Na magana ce shi ba ruwansa, a daina ganin girman na gaba, sha'anin addini a ɗauke shi banza, to ba nan da za su yi bai nasara a kansu. Saboda ba wannan haƙurin da ake so, irin wannan haƙurin shi ake magana. Lokacin da aka faro rigima akan Baitul Maqdis da aka ƙwace, ai kaga waɗanda suka fara abinda suka dinga yi rainon 'ya'yansu a kai, haka suka dinga yi. In wannan zai wuce sai ya ɗora wannan, in wannan zai wuce, har ta kai ga Nuruddin Zanki. Nuruddin Zanki shi ya zo yana yi, su Asaduddin Zanki suka ɗauko Salahuddin yana yaro, aka fara tarbiyyanta su irin ake tarbiyyar, suka kalli basirarsa, aka ɗora shi a doki, da ya zabure shi sai ya faɗi, faɗowa ya fara tsoro yana kuka. Ana gaya wa Asaduddin sai ce kuma yi da shi kan doki yanzu, kuma ku daki dokin ya ja shi a guje. Mun tanade shi ne saboda gaba, in ka bar shi ya kwan bai hau doki ba har abada zai rayu yana jin tsoron doki. Shi kuma mahayi muke so, duk gurin aka mai da shi kan ya ci gaba. Ran da ya zo zai ƙwace Kudus sai fashe da kuka, ce abinda kakanni na suke so su gani yau sai a kaina ni Allah ya bawa. Wannan shine haƙurin da ake nufi. In tasbiru wa tattau, shekara 400 ana gadan manufar sai a kansa, kuma ya tarbiyyantu. Domin nan da zai shiga Kudus, ɗansa ya zo ice masa yau jini zai gudana a cikin gari, yau zai gudana. Ya ce sami saboda me? Ya ce saboda in za mu shiga garin, za mu shiga gari. Ya ce in za mu shiga gari sai a yi mai, sai ce ai kisa kawai za mu yi amfani takobi a kansu, kaza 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 kaza. Sai ce masa saboda me za mu ya kai? Ce ai lokacin da suka zo su haka suka karkashe mutane, ruwa sai da ya je korama guri kaza. Sai ce to ai in muka shiga da kisa to sun cinye mu kuma a yaƙi, mu mun cinye su a ƙarfin soja, su ko sun cinye mu a manufa. Domin daga ran da muka karkashe su, daga ran da muka bar sunnar annaba da manzanni alaihi salamu muka ɗauta su, kaga mun gama aikin banza kenan, mun gama shekara 400 muna yi, amma a ƙarshe kuma su suka ci mu. Dan da ran assalamu alaikum, duk ran da muka shiga gari irin nasu to ba ma kan tafarkin annabi alaihi salam. Mu fasa fushi, mu karkashe su dan sun kashe mu, mu yi musu irin wannan. Yace ai a ƙarfin soja mun murƙushe su, mun ƙwace garin garan gauran gau da gine-gine mun karɓa, amma su kuma sun cinye mu domin mun sauka daga kan manufar da muke yaƙi a kanta, mun kuma ɗauki tasu. Yace ai da lalama za a shiga. Sai ce duk su zo. Aka zo kira manyan gari, me kuke buƙata? Suka ce sulhu, za su fita su bar garin. Ya ce shikenan, aka fidda su. Ya shiga gari da sujada, ya je aka ɗauko masa makullin Kudus, masallacin Baitul Maqdis, ya buɗe, ya gama yi sallah. Sai ce ya ba da fansa da dukkan mutanen da suke garin su fanshi kansu da dinare 4,000, wanda bai samu ba zuwa dinare 1,000. Shikenan ana yin haka. Sai ɗansa ya ce to ni a yanzu na fanshi mutum 1,000, zan biya musu. Sarakunan kuwa ya ce da a kai su manfa, manfa shine ko min asylum, ko kai su can ajiye su. Shi sa aka kira matansu, akwai an ƙwace su an ribace, sai aka taro su, sai ce su ina mazajen ku suke, ina kuke so, kuna so za ku zauna a gari ne ko kuna so ku bi mazan ku? Suka ce suna so. Sai ce a nemo soja, kawo kekunan doki a cikin kariya da komai, a kai su, a haɗa su da mazan su zauna. Sannan ya ba su kwanaki, duk wanda wannan kwanakin suka cika bai iya biyan ka kuɗin ba, to shikenan an mallake shi. Kafin kwanakin su shiga sai ya ce na yafe wa kowa gaba ɗaya, yafe musu. Amma da yake bature mugu ne, har yanzu tun da ya ƙwace Kudus bin al'ummarsa ake a karat, ana karere su. Shine aka raba su gida biyar a duniya, ba a bar su a dunkula ba. Kashi ɗaya an tura su Iraki, kashi ɗaya an tura su Syria, kashi ɗaya an tura su abin nan Iran, kashi ɗaya an tura su Turkiya, kashi an tura su Rasha, ai abin nan Germany. Saboda kar su zama al'umma ce da lalliya, su wa kansu wani abu. Duk inda aka tura sun zama minority, saboda a punishing ɗin Salahuddin al-Ayyubi abin da yi. To.
To su akan wannan suke nasu haƙurin, akan haka suke. Mu ko ba mu da wannan haƙurin, suna ta tafiya akan manufa, mu ko ba mu ɗora 'ya'yanmu. Wato abin namu fa mu kamar mu nan nahiyar tamu ya fi ko ina lalace. Daman ƙasashen Laraba ta sun lalace, larabcin ba iya shi suka yi ba, kuma ba sa son sa. Ka gani, to ma namu nan yanzu sun fara haka. Dan Bahaushe bai iya Hausa ba, in kai magana cewa wani Hausa mutan dace, kaga ya zama can tarbace ce. In turanci ne shi bai iya ba. Duk wanda ya ji wanda ya iya turanci sosai sai dinga dariya, wannan turancin mutan da ce naka. In ka ji wani gurin kai sai an tofa maka yau saboda rashin kyansa. A tsakanin ku wawayen gari ko kuka ɗauka turanci ne, a gurin wanda suka sani san ba turanci kuke. To kaga wanda ya ɗauki haka, kaga turancin ma za su zama gurabun aso, laysa bi mustagribin wala mustashriqin, sun zama hankaka. Shi ba dabba, sun zo ba dabba ba. Ai manuko wannan goma ita ce ibada yau da kullum a kowane musulmi, akan kowane musulmi. Farko bautawa Allah a harshenka, a kunnenka, a idanka, a al'aurarka, a hannunka, a ƙafarka, da mu'amalarka duka, da kuma sallah da azumi duka, a bauta Allah kullum akan haka ake so. Sannan sai kyautata wa mahaifa, suna da rai ko ba su da rai. In ba su da rai, ka musu addu'a, ka kuma sada zumuncinsu, ka kuma girmama makusantansu. Cewa wannan mutumin a wannan lokacin samun mai basira a duniya ta musulmi, da ba ta musulmi ba kamar sa da wahala. Kada yawa duniya asarar wannan. Bai ji ba, sakara ta yi shi. Fargali shi ma haka. Su fargali su suka yaƙi Isra'ila, suka shirya yadda za su je su karya ta, tara mutane da matasa, suka dinga ba su training. Su suka yi jagoran yaƙin ma. Nan da nan tura suka ziga Jamal Abdul Nasir, ya za ka bari a yi haka? Janye. Sai a ce wane ya taho hutu, yana tahowa hutu sai a kai shi kurkuku kawai. Wayancan ba su san abin da ya same shi ba, su ma an san to da haka da aka dai share su. Siyasa ce kawai ta duniya aka zuga shi, shine FDA wannan ɓannar. Kuma shi aka haɗa aka tsara ya kashe Hassan al-Banna. Shi ma an yi kiransa wata liyafa, ya yi wata lakca ƙarfe 8 na safe, yana fitowa yana jiran mota ta haya ta ɗauke shi, sai wani suka harbe shi. Nan da nan aka fahimta, aka ɗauke shi sai asibiti. Da aka je aka ce kada wani likita ya cire masa harsashi, dole suka bar shi. Can wajen 10 na dare sai ya rasu. Sai aka ce waɗanda za su je janazarsa sai iyayen gidansu, da matarsa da yarsa da wani haka dai su huɗu, ke ba da wani ya je ba. Ko wani mutum na karanta wani abu nasa, ya ce yana Italy, wata tafiya ta kama shi, yana hotel, sai ji gaba ɗayan garin ana kaɗa ƙararrawa ta coci, gaba ɗayan garin ko ina. Sai ya fito da sauri, sai lafiya bai samu a garin nan, na ji ko ina. Sai aka ce ai sanarwa ce, tarkon da aka ɗana ya kama, wanda aka ziga Jamal Abdul Nasir ya kashe, ya zare wa musulunci mai amfani, an gama ya kashe shi. Shi na aka sanar da su cewa kowa ya sani abin da ake so na buri ya cika ta duniyar kafirai. To haka yayi wannan. Shi yasa lokacin muna makaranta Misra, duk wanda ya zo ya gama koda Jamal Abdul Nasir, karma ɗaya muke masa: shi ya kashe wani da wani. Sai yi daga nan sun daina magana, sun daina magana, sun san ya yi ɓanna a musulunci wadda ba za ta ƙaru ba. Ai ba kyau. Akwai wanda ya sa aka kama, ka san Blitzland, Blitzland aka yi hamada ƙanƙara kur, shine kurkuku. Aka tanadi kannuka, kai su Ingila, aka yi musu training na cinye naman mutum, su haɗiye, su cinye ƙashinsa, su lashe jininsa yadda ba za a gani ko a yi masa kabari in ana rigima da shi. Aka je aka yi wannan. Da ya kama wani sa aka kai shi, dan da an kai mutum awa ɗaya shi kenan, tuni sanyi ya kashe shi. Sai a jefa kannukan ciki, in sun gama sun cinye sun lashe jinin babu, sai a fito da su a mai da su inda suke. Shi wannan da aka kai shi aka saki kannuka, lokaci aka koma sai aka tada kannukan da a durƙushe a gabansa, shi sallar sai yake yi.
Ba ruwansa da wannan kannukan, kuma suna zaune suna gadinsa. Aka sake barin su wai in an jima aka koma aka tarar haka suke. Aka koma da aka gaya masa sai ce a cire mun kannuka na kada sanyi ya kashe su, na yi tunani zan sake bullo masa. Shi kuma Dr. Haikal, wani wanda ake sashi Al Jazeera, to shine walibansa, sai ya ɓadda shi, sai ce masa ba gaskiya ba ne alkiyama, irin yadda ake yaro kurari ne a ce ga dodo nan, wai haka Allah yake kawai. Shi sa ya ta yin wannan, ya ya fita daga musulunci bai sani ba. Haka ya dinga yi. Shine ko aka zo 1 ga Oktoba 1970 ya game da heart attack. Ana nan Najeriya, ana filin wato 1 ga Oktoba, 1st October, shugaban ƙasa na ci gawan, sai aka wasa, sai ce ya ba da umarni din Najeriya, ko a ina mutum yake, ko a dawa, ko a gida, ko a daji, ko a kan hanya, ko a me, a tsaya cik minti 5, shine alhini, kowa koma harkarsa. Sai aka yi wannan, shine ba manta ba. To shi haka Allah ya masa heart attack kawai, faɗi ya mutu lokaci ɗaya. To sun wannan ba ai sun san baka san wannan ba, da ka gaya musu wannan sai su turus. Mun duk ko kuma kurashen ma wannan da ita fa aikin da yi. Shi an nizamul iqda'i ya karya ai, da an nizamul iqda'i ake a Misra, sai karya shi, ya zo da socialism. Socialism shi ya wannan abu, kuma shi ya fito da Hizbul Ba'as. Hizbul Ba'as shi ya kafa shi, suka haɗa kai da tura, aka sa shi, aka yi masa miza na Babarodo. Babarodo aka yi su sindin zundun, ana zaga da su a Misra da la'asar, ana Isra'ila ki kuka da kanki, ki ga makamina ko ne muka je ko ƙwaya ɗaya isa turmushe ki. Amma duk na ƙarya ne, na siminti ne kura tura suka sa su. Yana wannan yana Babarodo, ita kuma Isra'ila ta firgita, sai ta je ta yi na gaske ita kuma. Duk da gangan suka tsara masa wannan, tsara masa wannan, sai da aka zo kawai yana cikin wannan mala, sai ko suka aka samu kuma wani daga cikin manyan intelligent ɗinsa, shi kuma karuwarsa ba Isra'iliya ce. Sai ta matsa inda yana son ta sai ya ba ta sirri, ba sai ba ta sirrin ƙasar ba, sai ta sanar mala. Cikin kwana 5 Misira ta waye gari ba wai ta kai wani hari ba, in an kama ta ma ba ta iya kare kanta ba. Suka yi mata raga-raga. Don a lokacin sai Jamalu ya yi airport na aje jiragen saman yaƙi kamar Adakawa nan, sai a gyara a tsakiyar unguwanni, sai a yi gurin aje jiragen saman yaƙi kamar wajen Mandawari, wajen su Magashi, sai a yi a nan cikin lunguna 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 duk aka yi. Amma saboda suna da sirrin a hannunsu, kawai kamar ka je ka ɗauko abin da ka kasa, sai su shiga Adakawa, sai tartar tartar, sai su karya, sai su duk inda suke da wani makami mai ƙarfi, sai da suka ƙarar da shi. Cikin kwana 5 suka Misira raga-raga, ta zama defenseless, defenseless. Shi kuma ta bayyana aka gane shi, sha guba ya mutu kawai, shi wanda ya yi haka. Ai shi ya sa kaga shugaban Rasha wanda suke zamani, wato Kennedy ne, Kennedy na Amerika, yake cewa Amerika na cikin haɗari muddar 'ya'yan Amerika suna zina. Ya ce Amerika ba ta kwanci hankali inda 'ya'yan Amerika mazinata ne, to ba ta da wakilai da za ta tura ƙasashen duniya. Sai maciya amana da mace ta kwanta musu a rai, inda suna zina za su iya da su ba da ƙasarsu saboda ita. To kaga a duniya banda musulmi ba wanda suke da nasara a wannan. Yadda ta Allah ce la taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kisa ne hawa hawa hawa. Kaga akwai destroying din ma nation din gaba ɗaya a ciki. To shi haka iwa Misra. To haka suka yi wannan abun. Shi sa in ka ce musu ga abin da yi, sai su gana ka san tarihinsa, ka san maɓannaci ne kawai. Eh, maɓannaci ne. Amma ƙarfi kam ya yi ƙarfi sosai, ya yi ƙarfi yadda ya kamata, ya kare abubuwa. To can aka kawo mutum aka kai shi gaban 'yan sanda, akwai wanda ya sai bi shi? Duk wanda ya bi shi ma ba zai dawo ba. Wata shekara an zo, profesa na bai su yake gaya wani ɗan Najeriya ma yadda ke wani a ƙeya a Misira, rigima ta taso sai tan riƙi ƙeyarsa. Profesa ce ba don zamanin Jamalu ba ne, Allah ne sai wanda za su kashe 'yan Najeriya.
Su ƙarshen wulakanci ka daki mutum a ƙeya. Danginsa wanda yake Legas ma sai ya shiga jirgin sama ya zo an yi faɗa, ya shiga cikin rigima. Su kuma ai su kuma haka suka ɗauka, duk wanda ya daki mutane shine ƙarshen wulakanci, yaƙi za a yi na rai da ajali, rai da mutuwa. To Allah sa zamanin Jamali ne, to ba wanda ya isa yi wannan. To lokaci ya yi ƙarfi haka ya yi wannan. Kuma ka san shi ba shi da gwalli, rigarsa aka wanke ko guga babu sai sa kayansa kawai, haka zai fito wasa ba ruwansa. In ya ga ministocinsa ko ne da riga da wando an goge kamar a yanka zakara da karin goga, sai ce ko me kuka yi ba ku da tasiri, ni kaɗai ni da nake da wannan tsimman ni ne nake da tasiri. Kun sa shi ba wannan ba ne, wannan ba a bakin komai yake ba. To lokacin sa duk haka ya dinga tafiya da rayuwarsa, ya dinga tafiya da rayuwarsa. Lokacin da aka yi yaƙin Najeriya kuma sai ya goyi da bayan Najeriya, sai turo Najeriya likitoci da abubuwa sosai da sosai a wannan lokacin. Na? Ya yaƙin basasa, ƙwarai kuwa da aka yi, shi ya taimaka. Su Malami na Kano suka dinga tura suna zuwa can ana tattauna, ana aiko da likitoci da magunguna. Amma wancan ɓangaren ya yi ɓanna a cikinsa sosai. Kuma shi ya hana yin wani fim da za a yi na annabawa kuma a nuno wani mutum a fim ɗin a ce annabi ne. Dan da ya ce ahir dan san duk wanda yi ya tafi lahira. Shine har yanzu abin ba shi da cikakken tasiri a yi. Wannan datsewar da yi. Da wanda aka fara sai ce a gaya malamai su ba shi shawara. Haka daidai ne ko waje aka ce ba dai ce to in ga wani ya sake. To yana da ƙarfi sosai. Kuma lokacin duk ƙasashen Laraba binsa suke sun goyi da bayansa.
Ba sannan shi ma yana mara mai.
Ha ƙwarai ku a to me ya jawo Gaddafi wannan wulakancin yanzu? Ai binsa da ganin girmansa ai. Ai tsautsayi ya samu. Ka san ya tumbatsa sai ce zai kashe kuɗi manƙudai ya raya kabarin Jamali ɗin. Ai shine shugaban Hizbul Ba'as. Ya raya kabarin yadda zai attracting ya ja hankalin mutane a dinga zuwa tourism daga ko'ina. Sai ce kamar yadda ake zuwa Madina. To ana yi game da matsala. To yana yin wannan dama Dr. Abdulhamid Kishk yana ji ya tara ya huɗu ba. Ya ce to Gaddafi ka tsokana Allah. Ina gaya maka a duk alam wannan da ka ce kamar kabarinsa duk alam Allah shi kaɗai ya sani, ba ruwansa da kowa banda wannan. Ya ce ina gaya maka babu wani sarari a alam, wala sama wala ƙasa, ran da ya fuskance ka zai karɓe ka, babu shi, ka gama yau. In dai wani sarari ne ko sama ko ƙasa ko duniya ko lahira, ba inda zai karɓe ka gurin Allah ran da zai damu ka da martanin wannan. Da ya kwai mai masa da martanin ya aka yi a ƙarƙashin lambatu aka samu da suka harbe shi kenan, aka ajiye shi a ɗakin nama, shimfiɗar da shi, kowa yana zuwa yara ana ɗauka, tun yana ɗauka ɗare sai ta kai kowa sai ya toshe hanci a ɗauki, saboda jarabar ɗaukan hoto ta zamani aka dinga ɗauka. Magaraba rana za ta faɗi suka ɗau gawar suka shiga sahara suka binne suka ɓoye kabarin, ba a san inda yake ba. Shi ma ga wani abu ne Allah ya masa cewa ba ka raya kabarin wani ba, na kama ba wanda zai san inda yake, sai da Allah ya masa haka. Ya riga ya manta, an sai karu masu yawa ya manta. Shi ko Ubangiji yumhilu wala yuhmilu, wato bin mutum yake a hankali kamar rima, amma Allah baya sakaci, zai ba a hankali sai ya kama mutum shikenan. Allah sa mu gama lafiya. Ƙwarai kuwa. Allah kyashe mu zamiya ma, kyashe mu zamiya, kyashe mu harshe, Allah kyashe mu harshe, kyashe mu harshe, kyashe mu harshe. Zallatul qadami, zallatul lisani, Allah ya rabu kiyaye mu, kiyaye mu. Ya addu'a yake sallallahu alaihi wasallam, na naj'aluka fi nuhurihim wa na'udzu bika min shururihim. Ana neman tsari ake. Ayan muki ya fito ya nuna ƙiyayyarsa, ai ba za ka kwanta kai shiru ba. In mutum ya kwanta shiru ya ta mutanen mu nan ai.
Sai mutum ya fito ƙarare ga mace sai zai ga bayansa, sai ce ta Allah ba taka ba, wai ya shiru. Tuwo ne a tukunya an gama tuƙa shi, ko mutum yana jin yunwa ce shikenan Allah ya sa na ci. Har abada wannan tuwon zai maka maganin yunwa? Sai ka ci. Ai neman tsari ake. Lokacin da Abu Sufyan nan ya je Makka ya tara mutane a Mina, ya ce zai ɗaura ɗamara izo ya yaƙi Annabi alaihi salam a Madina, da aga Annabi alaihi salam ya ce sai hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Sai da ya nemi tsari a gurin Allah subhanahu wataala. Sannan kuma aka ɗau mataki da sauri, kitan taron gaggawa ya fita ga abin da ya faru ya za a yi, aka ɗau mataki. Lokacin da Nu'aimi ya zo zai firgita sabon Annabi alaihi salam ya ce kakku yadda ku je, an shirya alkawarin yaƙi, aka so kar su wancan ɓangaren su zama su suka karya alkawari, aka ce a zo ɓangaren Annabi alaihi salam su za su karya alkawari, aka zo aka firgita sahabbai. Allah sai Allah zai qala humun nasu inna nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan menene faqalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Shi a suka yi. Ai ba a shiru a wannan. Da ɗarigiya mutum ta addu'a Allah ya masa magani, Allah ya kare ni, Allah ya kare shi, kuma Allah ya shirye shi, Allah ka sa ya fahimta, ya gane ba riba a cikin abin da yake yi. A ƙarshe shi zai cutu ko ba daɗe ko ba jima. To kar a yi masa mummunar addu'a, a roƙi Allah ya ganar da shi, amma roƙi Allah ya ba da kariya daga sharrinsa, kada ya samu nasara ko ta wace irin fuska. Ba ko wace zuciya ce take iya haƙuri ta ga ƙiyayya ƙararrawa ta roƙi Allah kariya kurin, sai ta yi turmushewa kowa. Shine to shi kuma shi ma tsautsayi ne ai. Duk kirkin mutum da haƙurinsa, to in tsautsayi ya faɗa wancan, to shi kuma lokacin sai ya kasa haƙurin, to in ya masa muna addu'a sai ta faɗa masa, sai ta faɗa masa. Amin. Wani sabon Annabi alaihi salam ai kaga mai ɗakinsa ana zaune sai wata mace ta zo ta zige ta, ta hure mata kunne, ta haɗa ta da shi. Ya fita daga gida lami lafiya, zo tar da tashin hankali a gidansa. Sai tabbatar wani ne ya zo ya amfani da harshe ya zuba mata dafi a zuciya, kawai sai ɗaga hannu sai Allah kowaye ya yi mata wannan ya zige min matan nan, na roƙe ka Allah ka tafi da ganinsa. Wacce ta yi tana zaune sai je ɗuf ido ya ɗauke, sai ta ce to matsala daga gidan wane ce, ku riƙe ni ku kai ni. Sai ni ce na ziga maka mata, na tabbatar addu'a kai ce ita na yi, sai ina tuba. Sai ce addu'a ce Allah ya buɗe mata ido, sai ce gobe ki kuma. Da ai masu hankali yanzu ake wauta, mutumin yanzu wauta ce da shi ai. Ai mutum yanzu ba shi da hankali ƙwarai kuwa, shi ba ya sanin wanda zai tsarga shi, in ya ga kara zai ɗauka tsoronsa ake ji, kalma ɗaya za a masa ta karya shi, ta karya bayansa. Shi ne masu harkar siyasa na yanzu ai suke cikin haɗari na magoya baya wawaye. Shine wawan masoyi, ɓannar da ike muƙi baya yinta. Eh, suna da wannan. Sai mutum ya ga mutum bai san shi ba, in ya taho ana wannan hayaniyar sai ya faɗa mutum baƙar magana, ce ko za ka yi kaza ne. To wani shugaban nasa in ya yanke shi har abada ba zai ƙara nasara ba, amma a raine yake kallonsa ko sai ya tsokane shi, ba zai rama ba sai karya masa wancan, ya yi tafiyarsa kawai. Na? Maganin wawaye sai almalan Na'ibi Suleiman Wali har irasu duk taron da muka yi an ce addu'a, farkon addu'arsa in ya gama aka karanta ba za a karanta sai ce Allah kai mana maganin wawayen masoya, Allah kai mana maganin wawayen masoya, Allah ka raba mu da sharrin wawan masoyi. Allah ne zai maka magani, amma yana ɗamfare da kai duk abin da zai wanda zai rushe ka ne, ko baka isa ka ce muki ba ne, amma in kana da hankali ka tabbatar rushe ka zai. Yanzu kana neman wani abu na mukami, ya shigo gari yana ganin jama'a bai san suwa ba, ya zo yana faɗa masa baƙaƙen maka ko akwai abin da za ku yi, sai ya shiru, sai ya yi shikenan, sai wancan ya ta tatar ya gama ba zai nasara ba, amma shi ya tsokano masa, to ai bai ma san yi masa ba shi ma abin da za bai sani ba. Ai wato zamanin wauta na da yawa, zamanin wauta na da yawa yanzu babu nutsuwa. Amma da masu hankali ko kaka mace bai da jin wani abu ya faru sai.
Sai ya gane. Da ko biki ake ai, ko biki ake, aka taho da kiɗa da waye, akwai unguwannin da an zo daidai gidajen waɗanda kafin a ƙaraso ake ɗaukewa. Roƙon baki ma an daina, ba hayaniya an daina, sai a wuce, saboda suna da hankali. Yanzu ko ta ƙofar gidan wa kowaye za su wuce kuma a tsarga sun. Su ba sa sanin abin da ya sa ba a wuce ta jikin gidajen mutane da irin wannan. Ba sa sanin sirri, ba sa sanin wace gaba wani abu ne na sirri da tsakaninsu da Ubangiji ke gudana a lokacin, wanda duk izo ya ɗaga murya a nan gurin to an gama da shi. Kuma ko kai magiya a ƙyale su ba za a ƙyale su ba. To shi mutum yau baya sanin akwai wannan. To shine wauta da ita ake ta fama, a ta abubuwa, abu yana karyewa, yana karyewa. To su suke ta jajjawo musu abubuwa iri-iri. Amma da mutum ya abu yana jin bala'i ya taso sai ce to ga maganinsa can. Ya san abin da yi. A ce a ɗauke ni, aka kama ta, aka yi mata jagora. Ta ce to ni ce na tufka, a taimake ni na tuba a warware. Wurin ya ɗaga hannu ce Allah ya buɗe mata idanta. Yadda ya buɗe shi kenan, gobe ba za ta sake. To kaga tsautsaye ya faɗa mata, amma ta gane. Sa'id ibn Zaid radiyallahu anhu, sahihi, mutumin arziki ga goman da aka albishir da aljanna. Babansa bai riski musulunci ba, amma ya ba da gaskiya da Annabi alaihi kafin zuwan musulunci. Annabi alaihi ya ce yawmal qiyamah yub'asu Zaid ibn Nufail yawmal qiyamati ummatan wahdahu. To wannan daga cikin goma sai mace ta zo ta ce wa ya ƙwace mata gona. Aka kirawo shugaban gwamnan Madina, aka ce ana da awaka ƙwace gona. Sai ce ni bayan na ji manzo Allah sallam ya ce wani da ya zalunci wani ɗani ɗaya sai an cizgo gurin tun daga ƙasan bakwai har zuwa nan, an yi kwarkwaro an rataya masa a wuya gobe alkiyama kafin a gama hisabi. Sai Marwan ibn al-Hakami ya ce baiwa Allah, magana ta ƙare, shi kika yi ƙara kuma ya bai da shaida kansa da kansa, wa'annan ba yadda za su yi, ba yadda za a yi da kunnensu su ji manzo Allah sallama ya hana abu su yi, tun da ya ce ya ji to na karɓi shaidarsa, sai dai ke yadda zaki ma ba za a yi masa komai ba. To sai ya ce tun da ta man ƙarya sai zan mata addu'a, sai Allah na roƙe ka kamar da gona ta zama kabarinta. Shikenan sai yum faɗa tsohon rijiya aka yi, sai ƙasa aka mayar ba ta fita. To ga wannan dai irin sa tsautsayi ne wanda ba sa iya irin wannan ran da tsautsayi ya faɗa mutum sai yi musu ko su kasa haƙuri sai su yi masa, shikenan. Amin. Allah kiyaye mu, Allah kiyaye mu. In ya sake ribas kuma ya sake ɗorawa haka za a yi. In ya wuce takwas ba za ta lissafi da sama da takwas ɗin ba, iya nan za ta tsaya kawai. Eh, shi ne zai ne ƙwarai kuwa, sosai kuwa. Amin amin. Masala na? Ɗaya so ɗaya shi kenan, ƙwarai kuwa, ƙari ɗaya. Amin amin.
هو العبد إن أرضيته توري ربه، ومن زاره فالله يغفر ذنبه. فها نحن إذ لم نؤت في الحال قربه، نعيد ليوم الأرض والوز لحبه، ويدركنا إحسانه حيث ما كنا. رأى الله نفسا في النفوس كريمة.
Alhamdulillah, kun saurari karatun Profesa Sheikh Umar Sani Fage, malami a tsangayar koyar da ilimin Arabiya da ke Jami'ar Bayero, wanda malam ya gabatar ƙarƙashin jagorancin zawiyar Malam Ahmadu Muƙaddami da ke Fage. Zawiyar Malam Adahama da ke bakin Zoho Kano ce ta ɗauki nauyin kawo muku. Salis Mahmud Ahmad Kura ke cewa, wassalamu alaikum.